A watan Fabrairun 1980 Sheikh Zakzaky ya dawo daga Iran bayan kammala taron bikin murnar juyin juya halin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Ayatollah Ruhollah Al-Khomeini, yana cike da farin ciki da shauƙin ganin ya yi wa 'yan uwa musulmi bayanin abubuwan da ya gani a Iran. Da yake ta Legas ya fita ƙasar, to sai ya zama a yayin dawowa ma ta can ya shigo, kuma yana dawowa ya soma yin jawabin ƙarfafawa ga ɗalibai musulmi a jami'ar Legas. Daga nan ya gangaro Ibadan da ke cikin jihar Oyo ya yi jawabi a wani babban ɗakin taro da ake kira Mapo Hall. Yana gamawa ya wuto Zaria, a inda ya yi jawabi mai shiga zuciya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Samarun Zaria. Kusan za a iya cewa ba a taɓa samun dandazon jama'a a wajen da yake yin jawabi ba gabanin wannan rana. Don kuwa har yawan mutane ya sa an farfasa windunan ɗakin taron. A yayin da ya kunna muryar Imam Khomeini da ya naɗa da tape recorder, ya kuma yi ma jama'a bayanin abin da Imam ɗin yake cewa kamar yadda aka fassara musu. Sheikh Zakzaky bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da zagayawa cikin jami'o'i da sauran makarantun ƙasar yana yin jawabi don zaburantar da al'umma su fahimci abin da ya rataya a kansu na aikata addinin Allah da kuma faɗa da zalunci da azzaluman da suka buwayi ƙasa. A cikin wannan zagaye da ya yi, ya je Jami'ar Jos da Jami'ar Maiduguri da Jami'ar Bayero da ke Kano da Jami'ar Sokoto tun kafin a sauya mata suna zuwa Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo.
Da yake ba kowa ne ya san malam ba, galiban sai ɗalibai ne, da'awan bata shiga cikin gari ba. Saboda haka a lokacin in mutum ya komo gida ana kallonsa wani iri ne. Waɗansu su ce masa ya je ya samo addini 'yan jami'a, waɗansu sunaye dai daban-daban. Su kuma 'yan boko su ce ai mun zamo masu tsatsauran ra'ayi, muna so mu mai da hannun agogo baya ko makamantansu haka, antisocial da sunaye dai daban-daban wanda suke kira. Su ko mutanen gari daman tun da akwai waɗansu na ƙyaman ma boko ɗin haka, za ga ana ganin cewa to wannan ya ma canza, ya ɗauko wani sabon addini da makamantansu haka. To wannan a gari ana kallon, kuma a cikin sa'o'i za ga ana ganin ka wani iri ne daban, kana wani iri ka bambanta, saboda kai kana maganan a yi addini kuma kai ka lizimci abubuwa na addini kamar azumi, yawan sallah, ka kiyaye sallah akan lokaci, kullum kana masallaci, kana zuwa makaranta, ka ɗauki karatuka na littafi. Saboda haka a cikin abokai tsare ku wato na mutum, za ga ana ganin shi wani iri. A lokacin za a ce masa malam, Ustaz ne da dai sauransu haka. Su kuma al'umma dai suna ɗari-ɗari da kai, saboda ana ganin kaman ba su san me kake ba, amma suna ganin tunda ka je makaranta, to sai ana ganin kaman a makaranta ne aka juya maka tunani, ka ɗauko wani sabon addini wanda yake na 'yan jami'a. A wancan lokacin ana wannan magana ɗin haka.
Duk da cewa ya kammala karatunsa a wancan lokaci, amma bai daina gudanar da harkokin da ya saba gudanarwa a ƙarƙashin ƙungiyar MSS ba. Sa'an nan salon da ya ɗauka wajen faɗaɗa da'awar bayan dawowarsa daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya nuna cewa an wuce marhalar yin da'awa a sirrance. Don kuwa ba a jima ba, a cikin watan Afrilun 1980, Sheikh Zakzaky ya shelanta bara'arsa ga tsarin mulkin Turawan Yamma a wajen wani taro da aka shirya ƙarƙashin ƙungiyar MSS a garin Funtuwa.
Don su sani, ni a nawa ɓangaren na yi tawaye. Na yi tawaye ma tsarin da ke tafi da ita wannan ƙasa wanda ya fanɗare mana Allah. Kuma na yi ma shugabanninta tawaye. Mu ban yarda da shugabancinsu ba, ban kuma yarda da ainihin tsarin da suke aiki shi ba. A madadin wannan, don kuma kowa ya yi min shaida, na daɗa jaddada imani na ga Allah Ta'ala shi kaɗai, da kuma manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma Alƙur'anin da ya aiko da manzonsa da shi da shari'an da ke ciki. Su ne abin da imani shi kuma shi ke.
Ya yi wannan jawabi ne a lokacin da yake wakiltar shugaban ƙungiyar ta MSS, wato Ahmad Falaki.
A taron da suka yi a garin Funtuwa, kuma lallai mutane da dama sun halarci wajen wannan taro da Sheikh Zakzaky ya shelanta bara'ar tasa bayan ya shafe wasu awanni yana yin bayani akan tarihin ƙasar Hausa da yadda Baturen Ingilishi ya shigo ya wargaza daular Musulunci ya kafa nasa.
Lokacin da Turawa suka zo, sun ɗauke fuskar addini daga arewa, sun ɗauke fuskar addini, ƙiblar addini daga abubuwan da suka faru da, sun mai da shi na Turawa. Bature sai canza addinin ƙasar nan da zuwansa, ya mai da shi secular, ba duniyan addini. Ya rubuta kafa su School for Arabic Studies da ragowarsu, ya canza mana rubutunmu daga na Magharibi ya koma Sharkiya, ya ɗauko mana malamai daga Egypt da Saudi Arabia, dukkan ɗinsu ba duniyai ne, ba masu addini ba ne. Saboda haka addinin mu ruhinsa ya tashi daga yadda muka sani, yadda Shehu Ɗan Fodiyo da malaman da suka zo kafin sa suka kafa, aka kai mana shi cewa duniya kullum za mu kalla. Haka Musulunci yake. Saboda haka aka raba mana al'ummar mu guda biyu: akwai waɗanda suke addini wanda muka sani, akwai kuma waɗanda suke addini na zamani. Har yanzu a raba muke.
Bayan baƙar wahalar da aka sha a yaƙin basasan da aka yi a ƙasar da kuma juyin mulki lokaci bayan lokaci da sojoji suka riƙa yi wa junansu da sunan kawo gyara da shimfiɗa adalci, sakamakon duk wanda ya ɗare madafun iko sai ya zama ya saɓa duk alƙawuran da ya ɗauka lokacin da yake nema a goya masa baya wajen kawo sauyi, ya sa Olusegun Obasanjo ya miƙa wa Alhaji Shehu Shagari mulkin ƙasar a 1979 ta hanyar yin zaɓe, don ya zama an baiwa farar hula damar ci gaba da mulkin ƙasar kamar yadda Turawa ke so. Ta ɓangaren Sheikh Zakzaky kuwa, shi bai jahilci manufar Turawa a kan wannan tsari na mulkin karɓa-karɓa da suka assasa ba.
Mu musulmi ne, kuma musulunci muke so, shi ne addinin mu. Mu Allah ta'ala ya halicce mu, ya kuma aiko da musuluncin nan, da ya aiko manzansa da wannan musuluncin din mu yi, kuma ba wani abin da yake nema a wajen mu baya ga wannan, kuma shi ya lizince mu mu yi. To shi kenan abin da muka yadda za mu yi, ba mu kuma yadda da wani abu sabanin sa. In wani yana iko da sabanin sa, in a bisa ikonsa wanda zai yi musulunci hukuncinsa kisa ne, ga mu ya kashe. In yana a irin nasa hukuncin da yake aiki da shi, hukuncin wanda ya musulunci shine a sa shi a turmi, a kirɓa shi da taɓarya, a yi sakwara da shi, ga mu a yi sakwara da mu. In ma menene yake da shi, ko yana da wani wuri ne da yake azabta mutane, ko da ko zafin wurin ma ya kai gidan wuta, ko da ya kai na jahannama, in dai jahannaman sa ce ba ta Allah ta'ala ba, to ga mu ya kai. Wannan in muka lura da kyau ba wani abu ne illa kwaikwayon irin da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shirin kuma kwaikwayon da'awan manzannin da suka gabaci manzon Allah. Ita kenan suna kwara ɗaya rak.
Ba da jima ba lokacin na an yi zaɓe na Shagari. Shi kaga kenan ga wani yana zalunci, yana tafi da tsarin da ba na Allah ba, ba kawai an yi shiru ana an sa mashi ido ba, a'a, mu ma ne muka je muka kaɗa ƙuri'a muka zaɓe shi. To kaga kenan wani hujja ke gare mu na batun zaluncin da aka ce a ƙaurace mu zalunci? To nan ne malam yawan nan Funtua Declaration. Kuma kamar yadda ya bayani ya zo cewa shi yayi ne da nihin a samu a harbe shi ya samu shahada, ya samu uzuri gobe kiyama a wurin Allah. Shi ba yayi wannan ba ne wai dan ya rayu ko wani ya bi shi ko wani abu, a'a, shi kawai yayi tsari, ya bayyana tsarin tawaye kamar yadda annabawa daban-daban suka bayyana ma al'ummomin su tawaye bisa ga tsarin da ba na Allah ba. To shi ma haka ya hito ya bayyana bara'a shi zuwa ga tsarin da ba na Allah, daga tsarin da ba na Allah ba, ya miƙa wula'a shi zuwa ga tsarin Allah da manzon Allah. Kuma yayi ne da nihin a samu a kashe shi ya samu uzurin da gobe kiyama in ya tashi gaban Allah aka tambaye shi aka kiraye ƙasar da ba dokokin Allah ake bi ba, zai ce ya Allah, na yi iyakar na kuma na sheranta bara'a ta ban yadda ba, kuma sakamakon haka ma suka kashe na samu shine kaga shi ya samu uzuri gobe kiyama. Tun saboda haka tun farkon ita wannan asasin ita harka din, yaya za a yi gobe kiyama ka samu uzuri ne a wurin Allah?
Shehu Shagari bai zura idanu yana kallon Sheikh Zakzaky akan yunƙurin da yake yi na farkar da al'ummar musulmi su tashi su haɗa kai su kawar da tsarin da Bature ya shigo da shi wanda ya saɓa da addininsu.
Abin da muka fahimta tun abin ma bai yi girma ba, mun fahimci cewa akwai bambanci tsakanin malam da sauran malamai. Malam Allah ya masa baiwa ta magana da basira da hikima. Lokacin officials ko shura ɗin mu bakwai haka, mu muke wakiltan makarantar mu haka. To gaskiya a lokacin da muka soma jin maganan da'awan su malam haka, to ba ƙaramin tasiri ya mana ba. Luɗufin Allah sai ya zama cewa 100% zuciyarmu ta karkata. Saboda haka a cikinmu ko da an je IBC, in mutum bai samu kanshi a ajin da malam yake abin nan ba, to yakan yi ƙoƙari sai ya canza. To sai ya zamo ba mu ba ma sauran mutane, sai zama duk inda malam zai yi jawabi to an fi cika akan sauran na malamai ɗin haka. To wannan ka san yau da gobe ɗabi'a na ɗan adam, sai ya zamo ana samun ɗan damuwa a zuciya, sai suna ganin kamar abin nan. To wannan shine farkon da za mu ci aka ɗan soma samun ainihin matsala wacce ta bayyana.
An samu wasu sun yi ta surutai a kan wannan bara'ar da Sheikh Zakzaky ya yi wa tsarin mulkin dimokuraɗiyya da Bature ya kafa a ƙasar. Wasu kuma na ganin cewa sanadiyyar zuwarsa Iran ne ya koyo wannan da'awar. A lokaci guda kuma, ai ba bayyana tawaye ga tsarin Bature ya kamata ya soma ba. Kamata ya yi a ce ya soma yin kira a sirrance kafin daga bisani ya bayyana. Ba su san cewa da hakan aka soma ba.
Da'awa wadda muke an fara jinta kuma har an fara sanin inda ta sa gaba. To na san kuma a cikin ita da'awar nan ta ɗauki waɗansu matakai kamar guda biyu. Na farko akwai da'awan ɓoye, sannan kuma aka zo ga na bayyane. Na son ji cikin wasu masu suka, wani na sukan cewa to ai da'awan nan tamu wai ba mu yi da'awa sirriya ba, wato kenan bayyana ta muka yi da farkon fitowa kawai sai muka bayyana. To shine bai san lokacin da aka yi sirriya din ba. A bisa gaskiya da'awan sirriya ta daɗin gaske kafin ta zama a bayyane. Wannan ba muhalli ne na bayyana marhalan da'awa sirriya ba. Sai dai abin da na sani shine a taƙaice ‘yan uwa da dama sun riƙa haɗuwa suna magana ya su ya su, kuma suna duban halin da muke a ciki, kuma suna yi duban mafita.
Matakin da aka so wannan da'awa shine wanda za ka iya siffanta shi a matsayin da'awa ta ɓoye, wanda wannan ya akwai tun daga 1977 zuwa 1980, wanda a wannan lokacin kusan da'awan za ka iya cewa a cikin jami'a kawai take, bata ma shigo cikin town ba haka. Za a iya cewa da'awar nan ta shigo cikin town daga 1980 zuwa sama ne, amma daga 1977 zuwa 1980 kusan da'awan da tana cikin jami'o'i ne haka, musamman Jami'ar Ahmadu Bello.
Tun bayan wannan lokaci an ci gaba da bayyana abubuwa ba tare da yin shakku ko jin tsoron wani abu da zai biyo baya ba. A irin haka ne Sheikh Zakzaky da mabiyansa suka shirya yin gagarumar muzahara a watan Mayun 1980 da nufin shiga cikin garin Zaria su bayyana wa kowa manufarsu. Amma sai ya zama da labarin wargajewan wani mummunan shiri da Amurka ta yi nufin kai wa Iran sakamakon garkuwa da aka yi da ma'aikatan ofishin jakadancinsu da ke Tehran, ya sa Sheikh Zakzaky da mabiyansa suka yi muzaharar taya Iran murna a watan Afrilun 1980, wanda za a iya cewa wannan ne muzaharar farko a wannan da'awa. Sai dai daga bisani Sheikh Zakzaky ya jagoranci almajiran nasa sun gudanar da wancan muzahara da suka shirya tun farko a watan Mayun 1980 Mai taken "Musulunci Kawai", wanda aka fi sani da Muzaharar Islam Only.
Lokacin da aka yi kamar muzaharan musulunci kawai ɗin nan a cikin birnin Zaria. To sai wani mutum ya zo ya ga malam ɗin, yake ce mishi, "Me kuke cewa?" Ce, "Gashi gashi." Ya fahimta sosai, sai ce, "Ka yaro, wannan abin da kake faɗa daidai ne." Ya ce, "Amma dai in kun yi kun ci nasara, lallai zan taya ku da addu'a." Wato bai tsammanin haka zai yiwu a hannun su malam. To amma sun fahimci kiran kuma suna ganin shi ne mafita. Aksarin mutane suna mashi kyakkyawan fassara, suna ganin shi ne daidai. Da wuya ka ji mutum ya ce abin da ake faɗa ko kuskure ne, ko kuma ba haka ya kamata ba, ko kuma ya saba da abin da aka sani a doron ilimi. Zai wuya ka ji mutum ya faɗa a lokacin. Duk kowa za ka ji ya ce maka lalle wannan shi ne wannan turba ɗaya da Shehu yake, ita ne mafita, ita za a koma. Amma za ka ji ya ce maka anya ko zai yiwu?
Mutane da dama sun riƙa yi wa da'awar Sheikh Zakzaky kallon wani ɗan motsi da zai yi tashi cikin ƙanƙanin lokaci ya ɓace, sakamakon yadda suka ga harkar ta matasa ce zalla, kuma kusan duk cikansu ɗaliban jami'a. Sa'annan a gefe guda ga hukuma ta tattara ƙarfinta tana nema ta murƙushe su.
Za a iya cewa kusan tun lokacin da 'yan mulkin mallaka suka zo ƙasar nan, ba a samu wata da'awa wadda ta yi kama da da'awar malam ba. Wato wadda take faɗakar da mutane akan su dawo kan abin da Shehu Usmanu ya gina wannan al'umma a kai, to ba a samu ba.
Akwai maganganu da ke yawo game da yiwuwan Sheikh Zakzaky ya zama shi ne wannan da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi bisharar zuwarsa a cikin ƙarni na 20, kasantuwar yadda salon da'awar tasa ta yi kama da ta ɗan Fodiyo wajen bayyana zaluncin da azzalumai ke yi wa talakawa raunana.
Shi Shehu Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo babu shakka ya yi bisharori kuma waɗanda da damansu an gansu an fassara su. Alal misali, hatta kafuwar Abuja, an ce kafuwar Abuja ɗin nan, Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi hasashenta, ya bayyana ta, kuma ya farfaɗo wasu abubuwa waɗanda suke da yawansu an ga fassararsu sun bayyana. To daga ciki akwai abin da mu muka ɗauka cewa kamar fassarar shi shine fitowar kiran malam da kuma shi malam ɗin. Sai dai kawai abin da ya sa mu ba mu cika son mu ta ta'akidi akan wannan ba, saboda sau da yawa irin waɗannan abubuwan da ake ce ma tanabbu'at, wato mutum ya ce abu kaza zai faru a lokaci kaza, ba yana faɗan mutum ne da sunansa da shaksinsa da kaza da kaza ba, amma yakan faɗi sufofi wanda sufofin za ka fassara su akan abin da kai kake ganin ya fi ɗabbaƙuwa da wannan. To wani kuma zai ɗauka a'a, wata fassara ce ta daban. To tun da yake ba abu ba ne ba wanda yake dole sai mun ce mun ɗabbaƙa shi cewa wannan ne kurum, banda shi babu wani, to ba mu cika ƙarfafa akan wannan ba. Mukan dai in ya kama a ce to ai lallai Shehu ya yi kaza, ya yi kaza. Amma babu shakka cikin irin tanabbu'at ɗin da shi Shehu Usman Dan Fodio ya yi, muna ganin akwai shi bayyanan kiran malam da kuma shi kanshi malam ɗin, ta inda ya bayyana cewa mai kira zai kira, kuma da irin sufofin kiran, sai muka ga cewa ya fi kama da wannan. Kuma ko ba komai da komai, shi malam ai ko babu wannan za ka ga ainihin al'amarinsa ya riga ya zama kamar aya, kamar bayyanan aya wanda yake nuna shi ne kamar magajin annabawa da mursalai. Domin abin da yake samun su annabawa da kuma mursalai ɗin, shi muka ga yana samun shi, kuma irin yanayin dakewar annabawa da mursalai shi muka ga yana yi. To kaga wannan babu wani kokwanto a ciki. Inda mutum yana kokwanto, aƙalla yau da kullum za ta sa shi ya daina. Na'am, wancan bishara da Shehu ya yi, in ma baka ɗauki fasarar shi akan cewa malam ba ne, amma tabbas malam ma na ɗaya daga cikin waɗanda suka cika waɗannan sufofi ɗin.
Akwai waɗanda suka haƙiƙance a kan cewa lallai Sheikh Zakzaky ne wannan da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi bisharar bayyanarsa, kasantuwar alamomi da dama da suka gani a tattare da shi.
Akwai waɗanda suka bayyana cewa a cikin bisharar ma har suna ya ambata. To kuma sunan sai muka ga yayi muɗabaka da sunan malam, kuma ya nuna cewa zai kira ne.
Kira zuwa ga komawa ga addini. Akwai waɗanda yake sunayensu irin sunan malam ne, amma ba su yi kira zuwa ga addini shige irin wannan malmusi wanda zaka gani wanda malam yake yi ba, wanda yanzu shekara sama da 40 kenan abu guda ake cewa a zo ga addini, a zo wannan addinin a ɗabbaƙa shi. Akwai waɗanda suke da suna irin na malam, sun karantarwa, sun yaɗa ilimi, sun yaɗa koyarwa ta addini bakin gwargwado, amma kira zuwa ga addini ya zama cewa munhasiri ne ga shi malam, wato sai ya keɓanci malam, sai ya zama na wannan bisharar ta fi zama ta kama da malam ɗin. Kamar yadda muka ce kuma ba mu kore ba ka ɗabbaka akan wani, amma shi malam koma babu wannan bishara, abubuwan da yake yi to babu kokwanto akan cewa tabbas abu ne mai tsarki wanda yake warisul anbiya ke yi.
Duk da an soma samun ƙarin wasu matsaloli bayan bayyana da'awar, Sheikh Zakzaky bai gajiya ba wajen ci gaba da abin da yake yi na tarbiyyantar da almajiransa da ƙoƙarin gina shakhsiyarsu. Kuma lallai babu shakka a duk inda ka gansu tun a wancan lokaci za ka ga suna alamta addini a yanayin sanya suturansu da mu'amalolinsu da mutanen gari. Wanda hakan ya samu ne sakamakon wasu irin nau'o'i na tarbiyyar ruhi da Sheikh Zakzaky ya yi ta koyar da su. Daga cikin tarbiyoyin akwai raya darare, shiga cikin masallatai don yin itikafi, wanda mafi yawan mutane ba su san da su ba a aikace gabanin wannan lokaci.
Akwai abubuwa da yawa wanda al'umma a littafi suka san shi, a aikace ba a san shi ba. Alal misali kamar itikafi. Itikafi kusan ba wai yaban kai ba, mafi yawan jama'a a wajen yan uwa suka gani. A wajen yan uwa ga itikafi, masallaci zaka ga watan azumi har ya kama har a gama, za ga in ka duba yan uwa ke cikin masallacin ko dan uwa ke cikin masallacin. Amma al'umma sai dai a biya a littafi babu na ita, a biya a fiqhu cewa babu na itikafi ga yadda ake, ga ladubbansa da makamantansu. Amma shi malamin da wanda ake biya mu ba za ka gani aikace ba. To wato abin da nake so in ce, a lokacin wayansu abubuwa akalla a aikace al'umma ta gani, kuma wanda suka nemi su ja da abin sai su ga mutum da ya je sai ya ga cewa akwai a littafi a shi.
Daga cikin abin da ake akwai istima, wanda shi yana ga cikin abin da ya raya masallacin ABU Zaria, saboda 'yan uwa sukan bar garuruka ɗinsu, musamman ko an ana hutu, maimakon mutum ya tafi gida to sai ya zauna ya yi itikafi ko ya shiga halwa a nan masallacin. To da haka wannan masallaci ya rayu. Kuma malam shi yakan yi huɗuba ranar Juma'a a tsawon shekaru a nan ABU Zaria. To duk wannan suna daga cikin abubuwa da suka raya ainihin shi masallacin ABU Zaria da ma ita kanta ABU Zaria ɗin. Sannan kuma akan yi muzaharori, akan fita a yi muzahara ana ABU Zaria. In wani abu ya taso, ba ni manta akwai lokacin da aka fito aka yi muzaharar Kudus, wanda yake mutane mu 'yan kaɗan ne haka. Muka shigo aka je har tun daga har aka je ƙofar fada na sarkin na nan cikin Zaria haka. To nan malam ya aka rufe da jawabi da sauransu haka. To za ga akan yi wa'annan activities ɗin, kuma akan shirya kaman tabligh zuwa wa'yansu makarantu.
Allah ta'ala shi bai da abin da yake wajibi a kansa yi, ko akwai abin da yake wajibi dole Allah ya yi? Duk abin da Allah ya ga dama yake shi, yin halitta ma da barin halitta halatta ne a wurin Allah, ko ya halitta ko kar ya yi, duk ɗaya ne a wurin shi, ganin damar sa ne yake. Saboda haka Allah bai da haram bai da halal, shi ne ma mai halattawa mai haramtawa. Shi ba wata doka da ta hau kansa, ba wata doka da dole Allah ya yi, yana yin abin sa ne yadda ya ga dama. To sai amma gashi ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'min, wato tabbas kamar tilas ne akan mu taimaki mu. Allah ta'ala ya wai shi wajibi akan sa ya taimaki mu, ya ba su nasara. Kuma yana cewa inna jundana lahumul ghalibun. Dan dai ayoyi birjik wanda suka nuna cewa Allah ta'ala yana bayan waɗanda suka zo suna kira zuwa ga addini, kuma in an fafata yana taimakon rundunar mu. Kuma tarihi ya zo ya shaida kan wannan, ba a taɓa samun wata rana cikin ranaku aka sami rundunoni biyu sun kwama da juna, ɗaya rundunar Allah, ɗaya rundunar shaiɗan, sai suka kwama, sai aka samu rundunar shaiɗan ta rinjayi rundunar Allah, A rusa rundunar Allah ta hana addini ba. Ya taɓa ko a tarihi? San bai taɓa ko ba. Duk lokacin da aka kwama tana iya wa faɗi da ja, wata rana a sami galaba a kan mummuni, wata rana mummuni su sami galaba, wata rana a sami galaba a kan mummuni, don Allah ta'ala ya gwada imanin masu imani, amma ƙarshe na mummuni.
A cikin watan Mayun 1981 ne hukuma ta sa aka kama Sheikh Zakzaky a garin Sokoto a lokacin da ya je yin jawabi mai taken "Our Priority" a wani IVC da aka shirya. Kamar yadda aka saba, bayan kammala wani ɓangare na taron, Sheikh Zakzaky da wasu ba'adin 'yan uwa sun tafi Birnin Kebbi, a lokacin tana cikin jihar Sokoto. Suka yi zama da wasu ɗalibai a Polytechnic ɗin garin. Sai ya zama a kan hanyarsu ta komawa Sokoto, 'yan sanda sun kama su sun tsare su a caji ofis.
Abin da ya auku, akwai lecture da malam bayan ya je Sokoto ya tafi Birnin Kebbi, Polytechnic ta Birnin Kebbi, ya yi wata lecture. To bayan lecture din ne sai ya zamanto yana dawowa daga Birnin Kebbi zuwa Sokoto. Ya iso Sokoto sai aka kama shi. To aka kama shi kai tsaye sai suka kai shi, bayan sun kai shi police station suka wuce da shi station, aka dinga abin nan zuwa kotu.
Da yake kamun shiryayyen abu ne daga gwamnatin tarayya, sai ya zama ko da aka ɗauki lauya ba su ba shi dama ya yi aikinsa ba. Suka sa jami'an tsaro suka yi ta masa barazana akan cewa lallai ya cire hannunsa a wannan shari'ar. Saboda ba abin da suka kira legal issue ba ne, wai security issue ne. Suka jaddada masa cewa idan bai cire hannunsa ba to komai na iya faruwa da shi. Suka ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky a gidan yarin Sokoto ba tare da an kammala shari'a ba.
Tun lokacin nan to so akwai wannan haƙƙin da gwamnati ke da shi game da malam. To sai kuma gashi ya zo hannu lokacin mulkin su Shagari da kuma Shehu Kangiwa shine gwamnan Sokoto, jihar Sokoto lokacin.
Babu shakka shugaban ƙasa na wancan lokacin, Alhaji Shehu Shagari, ya so ne ya ga bayan Sheikh Zakzaky saboda bara'ar da ya bayyana akan tsarin mulkin ƙasar. Amma kuma sai abin ya ƙi yiwuwa masa cikin sauƙi saboda yadda ya ga ɗalibai na goyon bayan Sheikh Zakzaky 100% a wancan lokacin. Su a tunaninsu idan suka kama Sheikh Zakzaky suka tsare, to mabiyansa gaba ɗaya za su watse ne. Amma da labarin ya bazu sai abin ya zama ba haka ba.
Wanda wannan abin ya bazu a makarantu, sai ya zamo cewa 'yan uwa sai ana zuwa Sokoto, kowa ya ce shi ma ai abin da malam ɗin yake shi ma haka ne. Sai ya zamo cewa tun suna kama mutane har aka wayi gari ya zamo dole ne suka haƙura, sai ya zamo suka bar, suka fahimci abin ya wuce yanda suke tunani. To daga nan ne ma sai aka ɗauke malam ɗin daga Sokoto haka.
Da hukuma ta fahimci cewa ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky a kurkukun Sokoto akwai babban barazana tattare da shi, sai ta sanya alƙalinta ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 4. Suka sa aka wuce da shi kurkukun Enugu da ke kudancin ƙasar.